Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, Profesa Ibrahim Makari ya yi ƙarin haske game da dambarwar da aka yi ta muƙabala tsakanin Shehu Mai Tajul Izzi da kuma Malam Usman Mai Dubun Isa. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, an yi zaman muƙabala tsakanin Shehi da kuma Malam Usman Mai Dubun Isa, inda muƙabalar ta zo da abubuwa kala-kala, sai dai kuma masu kula da muƙabalar da masu tantancewa ba su ba wanda ya yi nasara ba, sun kawo nasu dalilin, inda suka ce kamata ya a ce kowa ya zo da littafinsa ya buɗe ya ce ga guri kaza, ga abin da yake nufi, ga abin da Allah da annabinsa ya ce a cikin Ƙur'ani da hadisi, ba wannan ya buɗe waya ba, wannan kuma ya buɗe takarda ba. A ce littafi suke nunawa suke kafa hujja da shi, inda bayan gama muƙabalar abin ya zo da kalamai marasa daɗi, domin kuwa Malam Usman Mai Dubun Isa a sam ƙi ya gaisa da Shehi Mai Tajul Izzi, inda ya bayyana cewa ba zai gaisa da mushriki ba har sai an kawo ƙarshen wannan muƙabalar, an gane waye mai gaskiya waye mara gaskiya a cikinsu. Inda yanzu za ku ji wani ƙarin haske daga bakin Profesa Ibrahim Makari wanda ya yi, ku saurara.
Ya ce ma ko ya kafirta ne? Tani babban malami Sheikh Abubakar Gumi, ba ƙasar ɗin shi yana nan, bidiyon shi duk an sani na hadisin sihiri da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ga hadisi a Bukhari, amma ya ce wanda ma ya ce wannan, ina jin ya ce ma ko ya kafirta ne ko sai ya tuba, bari da wata magana, ya ce duk wanda ya ce an wa manzon Allah sihiri har bai san abin da yake ai, wal iyadu billah, ni baki na ba zai iya faɗi ba. Ko ya ce wanda ya faɗi wannan ma kamar ya ce ma ya kafirta ko? Duk da hadisin gashi a cikin sahih. Misalan wannan ba su da iyaka, ba su da iyaka. Ina fatan mun fahimta. To kuma wannan galiban suna zuwa a cikin abin da aka jingina wa Allah, kamar wannan cikin ba da ɗin nan, ko abin da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar wannan maganar na Sheikh Abubakar Gumi a cikin matsalan sihiri. Ina fatan muna fahimta. To ka'idar mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ƴan uwa, in dai abu lafazinsa zai jingina wata manƙasa, wata naƙasa, akwai abin da a asalin shi jibilla ce ta ɗan adam, ba naƙasa ba ne, amma har irin wannan abin an jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana son ka ɗauko ashrafu ma'ani, bawalinsa mai tsarki, haka muke faɗi ko, mai tsarki sallallahu alaihi wasallam. Bawali ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma in za a jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai a ce mai tsarki, a tambayi Usama ibn Zaid, afwan, a tambayi Albarra, ko duk da magana cikin hadisin, ko Baraka. In bacci ne sai a ce inna ma tanamu ainaya wala yanamu qalbi, ko bacci saboda wani nau'i ne na gajiyawa na ɗan adam. To in za a yi maganan wannan kalmar a jingina ilal janabi tahir, to sai an ɗauke na ƙasar. Ku fahimci yadda ake mu'amala da janabi aljanabu tahir, sai an ɗauke na ƙasa. To idanuna ne suke rufewa, amma zuciyata ba ta bacci. Yunwa na ƙasa ne, ko na ƙasa ne, gajiyawa ne na ɗan adam. In za a jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai an ce abitu wali mut'imun yut'imuni wa saqin yasqini, abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ayyukum ka hay'ati. Ina fatan muna fahimta. To waɗannan abubuwa kenan. To amma idan abin ya zama man ƙasa ce safira, man ƙasa ce safira, to ba ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, abin da ya jibinci manzan Allah ma jingina masa munafunci ne. Ku tuna dalilin Waƙiyan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul jaki ne, jaki ne mai girma maɗaukaki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubayyu ya rufe hancinsa yana da'awan jakin ba tufafi ba, ba aljasadu tahir ba, jakin na wari. Shi ne fa dalilin da aka yi talahi aka so a kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da munafunci, aka ce ya kashe shi, ya ce kada a ce ina kashe sahabbaina. Jaki ne fa ya jingina wa kazanta, amma da yake jakin na wane ne? Ina fatan muna fahimta. Ne babban malami Sheikh Abubakar Gumi, ba ƙasar ɗin shi yana nan, bidiyon shi duk an sani na hadisin sihiri da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Ga hadisi a Bukhari, amma ya ce wanda ma ya ce wannan, ina jin ya ce ma ko ya kafirta ne ko sai ya tuba, bari da wata magana, ya ce duk wanda ya ce an wa manzon Allah sihiri har bai san abin da yake ai, wal iyadu billah, ni baki na ba zai iya faɗi ba. Ko ya ce wanda ya faɗi wannan ma kamar ya ce ma ya kafirta ko? Duk da hadisin gashi a cikin sahih. Misalan wannan ba su da iyaka, ba su da iyaka. Ina fatan mun fahimta. To kuma wannan galiban suna zuwa a cikin abin da aka jingina wa Allah, kamar wannan cikin ba da ɗin nan, ko abin da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar wannan maganar na Sheikh Abubakar Gumi a cikin matsalan sihiri. Ina fatan muna fahimta. To ka'idar mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ƴan uwa, in dai abu lafazinsa zai jingina wata manƙasa, wata naƙasa, akwai abin da a asalin shi jibilla ce ta ɗan adam, ba na ƙasa ba ne, amma har irin wannan abin an jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana son ka ɗauko ashrafu ma'ani, bawalinsa mai tsarki, haka muke faɗi ko, mai tsarki sallallahu alaihi wasallam. Bawali ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma in za a jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai a ce mai tsarki, a tambayi Usama ibn Zaid, afwan, a tambayi Albarra, ko duk da magana cikin hadisin, ko baraka. In bacci ne sai a ce inna ma tanamu ainaya wala yanamu qalbi, ko bacci saboda wani nau'i ne na gajiyawa na ɗan adam. To in za a yi maganan wannan kalmar a jingina ilal janabi tahir, to sai an ɗauke na ƙasar. Ku fahimci yadda ake mu'amala da janabi aljanabu tahir, sai an ɗauke na ƙasa. To idanuna ne suke rufewa, amma zuciyata ba ta bacci. Yunwa na ƙasa ne, ko na ƙasa ne, gajiyawa ne na ɗan adam. In za a jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai an ce abitu wali mut'imun yut'imuni wa saqin yasqini, abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ayyukum ka hay'ati. Ina fatan muna fahimta. To waɗannan abubuwa kenan. To amma idan abin ya zama man ƙasa ce safira, man ƙasa ce safira, to ba ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, abin da ya jibinci manzan Allah ma jingina masa munafunci ne. Ku tuna dalilin waƙiyan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, jaki ne, jaki ne mai girma maɗaukaki na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubayyu ya rufe hancinsa yana da'awan jakin ba tufafi ba, ba aljasadu tahir ba, jakin na wari. Shi ne fa dalilin da aka yi talahi aka so a kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da munafunci, aka ce ya kashe shi, ya ce kada a ce ina kashe sahabbaina. Jaki ne fa ya jingina wa kazanta, amma da yake jakin na wane ne?
Ina fatan muna fahimta.
To wannan kenan. Kun dai ji ƙarin hasken da Profesa Ibrahim Makari ya yi. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.